To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Bayan ta ɗan tattaka rawa a Afirka ta Kudu, Firaministan Birtaniya ta yi alkawarin ƙulla sabuwar dangantaka da nahiyar. Gobe kuma za ta wuce Najeriya. Duk da ƙazamin yaƙin da ake gwabzawa a Yemen, annobar kwalara ta ragu matuƙa a ƙasar albarkacin wata sabuwar fasaha. Shin ko komawar da kamfanin haƙar diamond mafi girma a duniya ya yi zuwa Botswana ta taimaka wa tattalin arzikin ƙasar? Firaministan Birtaniya Theresa May ta yi kira a ƙulla sabon ƙawance tsakanin ƙasarta da nahiyar Afirka. Tana fatan ƙarfafa dangantaka yayin da Birtaniya ke shirin barin Tarayyar Turai, wanda hakan ka iya sawa ta rasa abokan cinikayya. Da take jawabi a Afirka ta Kudu, Mrs. May ta sha alwashin ƙara saka jarin dala biliyan 5 a Afirka. Gobe Laraba za ta wuce Najeriya. Ga dai rahoton Haruna Shehu Mararrabar Jos.
Sabon amo ne ga tsohuwar dangantaka. Birtaniya da Afirka ta Kudu sun daɗe suna tare, kuma Theresa May ta fara ziyarar tata ce a wata makaranta a Cape Town. Wani abu da ta ce ke nuna irin yadda matasa suke jigo a akasarin ƙasashen Afirka. Ziyara ce ta bunƙasa hulɗar kasuwanci, wacce ke cike da alkawarin ƙawance tsakanin Birtaniya da nahiyar Afirka. Prime Minister ta yi alkawarin Birtaniya za ta tallafa wa tattalin arzikin Afirka da dala biliyan 5.
Ina son ganin tattalin arzikin Afirka ya yi ƙarfi sosai ta yadda 'yan kasuwar Birtaniya za su yi hulɗa da nahiyar, ko ta hanyar samar da masu sayan kayan 'yan kasuwar Birtaniya ko kuma samar da damar zuba jari ga 'yan kasuwar Birtaniya.
Theresa May ta ce gwamnatin Birtaniya tana sauya yadda take bayar da kuɗaɗen agaji domin tabbatar da ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa shine na farko cikin shugabannin Afirka uku da Theresa May ɗin za ta gana da su a wannan ziyara da take yi. A gobe Laraba ne kuma Theresa May ɗin za ta isa Najeriya.
She will be meeting President Buhari here in Abuja.
Za ta gana da Shugaba Buhari a nan Abuja. Za su tattauna batun tsaro da ci gaba da tattalin arziki. Sannan za ta ƙara jaddada matsayar Burtaniya akan zaɓen da ke tafe, cewa a gudanar da zaɓe na gaskiya.
A wurin Birtaniya dai, shirin fita daga Tarayyar Turai da take yi wani abin zaburarwa ne gare ta na neman abokan kasuwanci daban da babbar kasuwarta ta ƙasashen Turai. Sai dai ziyarar Mrs. May a Afirka ta Kudun ta fi nuna abota. Wani abu da aka alamta da mayarwa Afirka ta Kudun wani ƙarfe na jirgin ruwa da aka ɗauka daga ƙasar a lokacin mulkin mallaka.
To ko menene fatan 'yan Najeriya game da ziyarar Firaministan Birtaniyar a gobe? Ga dai abin da wasunsu ke cewa.
Ina fatan Ubangiji Allah ya sa a tattauna abin da zai yi ma ƙasar mu amfani, kamar matsalolin tsaro da suka shafi tsaro da harkokin tattalin arziki.
Nijar ƙasar mu yanzu ba zaman lafiya. So Allah sa zuwanta ya zama da alheri.
Ina fatan Allah kawo ta lafiya ta kuma koma lafiya. Sannan kuma abin da za su tattauna da shugaban ƙasa na, Allah sa su tattauna mai albarka, mai alheri.
Ta za ku iya samun wasu bayanan akan ziyarar Theresa May ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Masu binciken Majalisar Ɗinkin Duniya sun zargi dukkan ɓangarori masu faɗa a Yemen da aikata laifuffukan yaƙi. A rahotonsu na farko, masu binciken sun ce ƙasashen da Saudiya ke jagoranta da 'yan tawayen Huti ba su yi wata hoɓɓasa ba don kare fararen hula. Baya ga haka, kwalara kuma na yin barazana ga al'ummar Yemen ɗin. To amma yau masu kamuwa ya ragu matuƙa albarkacin wata sabuwar fasaha. Ga dai rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Kwalara dai ta yi ta'adi a Yemen. A bara mutane miliyan 1 ne suka kamu da cutar. Daga cikinsu fiye da 2,000 sun halaka, galibinsu ƙananan yara. Wannan shine musabbabin bullar cutar. Rashin magudanan ruwa masu inganci, abin da ke sa ruwan da ke kunshe da ƙazanta na yawo akan tituna. Amma yanzu an samu mafita. Waɗannan duba gari na mai da hankali ne a yankuna kafin ma a yi ruwan sama.
Har cutar kwalara ta ɓulla.
ما وصابون ما يخلاش من بيتكم والماء يتعقم.
Cewa take ya kamata a ce a kullum kuna da sabulu da ruwa a gida, abu ne mai mahimmanci matuƙa.
For UNICEF colleagues on the ground, the facility to predict when and where.
Ga ma'aikatan UNICEF da ke ƙasa, fasahar da ke hasashen lokaci da kuma yankin da cutar kwalara za ta ɓulla tana da amfani kuma tana sauƙaƙa musu aikinsu.
Masana kimiyya a ofishin hasashen yanayi na Birtaniya ne suka bullo da wani shiri da ke hasashen yankunan da kwalara ka iya barkewa makonni 4 kafin bullarta. Sun samar da wata taswira da ta ƙunshi bayanai akan hasashen saukar ruwan sama da kuma yankuna masu cunkoson jama'a. Yankuna masu jajayen alamomi su ne suka fi fuskantar yiwuwar ɓullar cutar, saboda haka can ne ake tura jami'an lafiya domin rigakafi. A bara mutane fiye da 50,000 ne suka kamu da cutar a cikin mako ɗaya, amma a bana adadin ya rage zuwa kimanin 2,500. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya na nuna damuwa game da ɓullar wata annobar ta kwalara a Yemen a nan gaba. Amma sabon shirin da ke hasashen ɓarkewar cutar yana ƙarfafa gwiwa. Kuma za a yi amfani da sabuwar fasahar a sauran yankunan da ake fama da kwalara.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Rasha ta ce za ta yi atisayen soja mafi girma tun zamanin tarayyar Soviet. A cewar ministan tsaron ƙasar, atisayen na Vostok 2018 da za a yi a watan gobe zai haɗa sojoji kusan 300,000 da jiragen sama fiye da 1,000. Ƙungiyar NATO ta ce za ta sa ido akan atisayen sojan Rashar. Akalla dakarun tsaron Burkina Faso bakwai sun hallaka a daren jiya a gabashin ƙasar bayan an kai wa motar hari kamun daga baya kuma ta taka nakiya. An tura sojojin da 'yan sandan ne zuwa garin Fama bayan harin da aka kai wa ofishin 'yan sanda a can. Babu dai wanda ya ɗauki alhakin kai harin. An kama mataimakiyar babban alkalin Kenya bisa zarge-zargen cin hanci da rashawa. Masu bincike ne suka yi awon gaba da Philomena Mwilu daga kotun kolin ƙasar. Ita ce jami'ar gwamnati mafi girma da aka kama kawo yanzu a yaƙi da cin hanci a Kenyar. Shekaru 5 da suka wuce, kamfani mafi girma a duniya wajen samar da diamond wato De Beers ya tattare ya koma Botswana daga London. Yana so ne ya mayar da Botswana wata babbar cibiyar hada-hadar diamond a duniya. To amma kamar yadda za ku gani a wannan rahoton na Ibrahim Mijinyawa, ana nuna damuwa cewa 'yan Botswanar ba su amfana da matakin ba.
Gaborone, babban birnin ƙasar Botswana, ya sauya 'yan shekarun da suka gabata, albarkacin yadda kamfanonin haƙar ma'adinai ke bunƙasa. A kusan shekaru 80, ana gudanar da aikin sarrafawa da rarrabewa da sayar da diamond ɗin ƙasar Botswana a London. Amma bayan shekarun da aka shafe ana fafutuka, daga ƙarshe kamfanin haƙar ma'adinai na De Beers ya maida aikace-aikacensa zuwa Gaborone a shekaru 5 ɗin da suka gabata. Wasu daga cikin kamfanonin da ke yanka diamond ɗin da kuma goge shi da aka kafa sun yi ta amfani da wata doka da ta ba su damar fitar da wani kaso na diamond ɗinsu ba tare da sun yi aiki a kansu ba. Don haka daga ƙarshe ana tura ma'adinan diamond ɗin da ba a kammala aiki a kansu ba zuwa ƙasashe irin su Cambodia ko Thailand. Wannan yasa aka sallami ɗaruruwan ma'aikata a Botswana daga aikinsu.
Ma'aikata da dama sun rasa aikinsu idan har aka yi maganar yanka diamond da kuma goge shi. Idan ka duba ma'aikatan da ke aiki yanzu, ina tunanin su 16 ne waɗanda suke a Botswana.
Gwamnati a nasu ɓangaren sun ce mai da kamfanin De Beers zuwa Botswana nan da wani lokaci zai mai da ƙasar zuwa wata cibiyar cinikin diamond ta duniya. Har yanzu dai mutane da dama a nan na shakkun gaskiyar alfanun dawowar kamfanin De Beers zuwa babban birnin su. Amma shawara ce mai jan hankali matuƙa, kuma wasu ƙasashe a nahiyar ma na son su basahu.
To a ɓangaren wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon Afirka ta CAF ta ƙaryata rahotannin da ke cewa wai an ƙwace izinin da aka ba Ghana na shirya gasar cin kofin matan Afirka na bana. In ji CAF ɗin, sai a ƙarshen watan Satumba za a kitse batun. Jita-jita ta biyo bayan kalaman da aka ce shugaban CAF ɗin yayi. Ana dai zargin Ganar da yin tahiyar hawainiya a shirye-shiryen. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.